Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu yi magana ne akan affixation. Idan ban manta ba, a darasin da muka yi a baya mun yi magana akan affixation, inda muka ce affixation yana nufin ƙari ne akan abun da kalma da ke da shi. Misali, idan muka ce a kalma tana nan, a ce baƙin farko, baƙi na biyu, baƙi na uku da kuma huɗu misali a matsayin a kalma ɗaya. To idan ka zo ka ƙara wani baƙi a gaba wanda ya iya canza ma'anar wannan kalma kaɗan ko kuma ya canza ma'anar da yawa, wannan ƙarin za mu kira shi affixation. Sannan kuma idan ka sa a baya ma har ila yau ka yi dai affixation ɗin. Haka kuma muka ce su waɗannan waɗanda aka ƙara, ma'ana kamar wannan a nan za mu kira shi da suffix, ma'ana wanda aka sa a gaba. Kuma muka ce sawan muna gaya mishi suffixation. Haka na baya muna ce mishi a prefix. Sawan sai mu ce prefixation. To, abin da za mu koya yau su ne dai in ce na ɓangaren farko waɗanda suke zuwa a farko su ne akwai UN. Wannan UN kalma ce waɗanda ko kuma in ce baƙaƙe biyu ne waɗanda duk lokacin da ka gansu a farkon kalma suna magana akan akasin wannan kalma ɗin. Ba za mu ce UN a matsayin kalma mai zaman kanta ba, amma tana amfani ne da wata kalma ko kuma ana ƙara su waɗannan baƙaƙen U da kuma N ɗin a farkon wata kalma ko kuma in ce a farkon wasu baƙaƙe wanda zai canza ma'anar wannan asalin kalma ɗin ya koma akasin asalin ma'anar wannan kalma. Kamar yadda muka yi bayani idan ba mu manta ba, muka ce clear ana nufin mara matsala ko kuma in ce tsaftatacce ko kuma in ce sarai-sarai. Idan muka zo muka sa UN a farko haka zai zama unclear. Me yake nufi shine mara haske ko kuma mara sarai-sarai ko kuma in ce mara tsafta. To, me ya kawo wannan canji daga tsafta zuwa maras shi wannan tsafta ɗin? Shi ne kawai ƙarin wannan UN ɗin. Don haka kenan ashe ka ga wannan UN ɗin yana amfani gurin samun wasu sabbin kalamai. Ma'ana idan da iya kalmar da na sani shi ne kawai clear, yanzu ƙarin UN ɗin nan ya sa na gano wata kalma wacce ake gaya mata ko wacce ake kira unclear, ma'ana akasin wannan clear ɗin. Haka kuma idan ba mu manta ba mun yi bayani akan clean a matsayin tsaftace. Ma'ana idan na ce clean your hand ko kuma in ce wash your hand misali, amma zan yi amfani da clean your hand, ma'ana tsaftace hannayenka ko kuma in ce tsaftace hannunka. Da zarar mun zo mun ƙara wani abu kamar irin a ce UN a farko nan sai ya zama unclean. Abun da wannan unclean yake nufi shi kuma shi ne mara wannan ko kuma in ce idan muka ce clean iya nan haka muka ce clean mai tsafta, ƙarin wannan unclean ya zamar da shi mara wannan tsafta ɗin. To, haka kuma wannan kalma wacce ake kira happy. Wannan happy shi ne murna, farin ciki. Idan muka zo muka ƙara UN a farko sai ya zama un, ma'ana mara wannan farin ciki ɗin. Are you unhappy? Shi ne ina gaya maka ko ina tambaya shin akwai matsala ne ko kuma in ce shin ba ka farin ciki ne? To amma duka me bambancin shi ne nan happy, nan kuma unhappy.
Ma'ana wanda baya, wanda ko kuma wacce ba ta farin ciki. Sannan abu na gaba shine available. Idan muka ce available, muna nufin a wadace, ma'ana abu a wadace, kamar in ce a yadda ake faɗa fuel is available, ma'ana akwai mai. Misali, a gidan mai za ka ga ana rubuta fuel is available. To, wannan available yana nufin a wadace ko kuma in ce samamme. To, idan na zo na sa un a wurin, sai na ce unavailable, ma'ana abun da baya same ko kuma baya shirye ko kuma in ce baya nan ready. Available, ready ko kuma samamme ko kuma in ce a shirye. Unavailable kuma wanda baya shirye ko kuma wanda baya same ko kuma in ce ba samamme ba da sauransu. Da fatan mun fahimta. Duka me ke kawo wannan? Iya wannan un ɗin ne kaɗai. Idan ka zo karanta shi, kada ka ce un don ka ga un ne kamar ƙiran Hausa. Ka ce mishi abu mai kamar an. Abun da za mu riƙe kawai, wannan un a farkon kalamai yawanci yana magana ne akan akasin ma'anar asalin wannan kalma ɗin. To, misali kamar waɗanda suke ɓangaren na'ura, akwai abun da ake ce mishi undo, un sannan kuma do. Shi asalin do yana nufin yi, ma'ana I am doing some work, ma'ana ina yin wasu ko kuma ina yin aiki, ina yin wasu ayyuka. To, idan ka zo ka ce undo, ma'ana yana nufin misali ka yi wani abu sai kana so ka koma baya kamar ba ka yi ba, shine za ka ce undo. Asalin shi ne do. Idan ka yi undo, ma'ana ka yi, ma'ana yi, do ɗin yana nufin yi. Idan ka ce undo kuma ana nufin a yi reversing ko kuma a maida maka shi baya a lokacin da baka yi ba. To, sai dai kuma a matsalar Turanci, kamar yadda kullum muke faɗa, shine duk lokacin da ka ga abu yadda za ka yi amfani da shi ko kuma yadda ka gane wani hanya mafi sauƙi da za ka riƙa amfani gurin gane abubuwan Turanci, aƙalla za ka samu wani wurin da kuma waɗannan abun da kake amfani da shi ba zai yi aiki ba. Misali, wurin da un ba zai yi aiki a matsayin akasi ba shine kamar irin wurin understand, ko kuma bari rubuta mana shi manyan baƙi. Understand. Wannan understand yana nufin fahimta. Ba za ka zo ka ce don an sa un ɗin nan shi kenan ana nufin misali akasin wani abu a nan ba. A'a, understand ana nufin fahimta. To, ashe kenan duk lokacin da na zo na ga kalman under, ba za ka zo ka ce wannan un ɗin nan na nan a matsayin akasin wani abu ba. Da fatan mun fahimta. Don haka a wurare da yawa daga cikin misali ka san asalin kalma, sai ka zo ka ga un, nan ne za ta iya aiki a matsayin akasin wannan kalma. Amma wurin da ka zo ka ga wannan un ɗin yana ɗaya daga cikin abun da suka haɗu suka gina wannan kalma ɗin, ko kuma ba ka san wani ɓangaren kalman da ma misali a ce tun babu un dama ka san ta ba. To, wannan wuri un ɗin nan sai mu ce yana aiki ko kuma in ce yana asalin aiki na gina wannan kalma ɗin tun asali. Wannan shi ne kenan. To, bari mu ɗan ƙara misali a kan inda un yake aikin shi a matsayin akasi. Misali inda un yake aiki a matsayin akasi shine kamar wurin cover. Wannan shine cover. Idan aka ce cover, ana nufin murfi. Menene cover? Shine murfi. Duk wani abun da ka san zai rufe maka wani abu, za mu kira shi da misali a ce murfi. Misali abun da zai rufe maka wannan, sai mu ce yana nan a matsayin cover, ya rufe. Idan na ce cover your body with the blanket, ma'ana Ka lulluɓu ko kuma ka rufe jikinka da bargo. A nan blanket shine bargo. Bargon da muke misali na gado shine blanket. To, idan na ce cover, ina nufin rufe. To, don haka rufe ko kuma in ce ma lulluɓe, ma'ana ka lulluɓe jikinka shine cover your body. So idan muka yi amfani da un a wurin wannan cover nan, sai na ce un. Idan na ce uncover, ina nufin ka yaye lulluɓi. Ma'ana un ya koma mana daga warware wannan aikin da cover yakan iya yi ko kuma warware ma'anar wannan cover ɗin. Don haka cover lulluɓe, uncover kuma shine ka yaye ko kuma in ce ka cire murfin wani abu. To, wannan shine kaɗan daga cikin abun da zan iya kawo mana akan un. Da fatan mun ɗan koyi wani abu. Don haka kamar yadda muke faɗa har kullum, idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wani wuri a wani darasin daban, za ka iya mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma za ka iya ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.